Da sauri Nishi ta fito tare da zubewa gaban Hajiya ta ce, "Barka da zuwa, ya gida?" Lafiya lau Hajiya ta ce, kana ta ce, "Zauna min." Bayan Nishi ta zauna, Fuja ta iso gurin hannunta riƙe da babban faranti da ke cike da kayan motsa baki. Ta dire shi gaban Hajiya akan tebul ta gaishe ta tare da wucewa. Hajiya ta ɗauki apple ta gutsura kana ta ijiye tare da cewa, "Gaskiya ban ji daɗin abin da Amar ya yi wa Nisha ba. Saboda Nisha yarinya ce mai hankali ga natsuwa, amma Amar ya yi haka." Mamma da bata gane inda Hajiya ta dosa ba ta katse Hajiya ta hanyar cewa, "Wai me ke faruwa ne, Hajiya?" Kuka Hajiya ta fashe da shi tare da cewa, "Ammar mana da ya saki Nisha." Idan mamma a gafe ta dafa ƙirji, Hajiya na ta magana ina mamma babu numfashi. Ya subhanallah Hajiya ta ambata tare da miƙewa da gudu ta buɗe firij ɗin da ke gefen ta ɗauko ruwan gora ta kurarawa mamma. Nisha kam da biyu ta ƙi tashi ɗauko ruwa saboda kar mamma ta farka ta zartar da mummunan hukunci a kanta. Watsa mata ruwan Hajiya ta fara yi tana ɗaya. Tashi ɗaya mamma ta numfasa tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Alhamdulillahi." Hajiya ce ta ce, "Sannu mamma." Ta ce, "Yawwa." Mamma ta ce, "Ina jin ki Hajiya, kika ce amarya saki Nisha?" I tabbas, amma fa ba a san ransa aka yi sakin nan ba, uwarsa ce ta sa mamma. Mamma ta zaro ido tare da cewa, "Abin da Ummi za ta min kenan?" Hajiya ta ce, "Ni dai yanzu ina roƙon alfarmar ku bar Nisha ta koma, Ammar ya ce ya mayar da ita. Tun kafin mu gano gidan nan." Sallamar Imam ce ta katse musu maganar da suke yi. Hajiya ta ce, "Yauwa Imam, dama ina son ganin ka in ba ku haƙuri. Dukkan ku har ita Nishan, dan Allah ku yi haƙuri." Imam da bai san inda maganar Hajiya ta dosa ba ya ce, "Wani abin aka yi, Hajiya?" Mamma ta ce, "Ashe Ammar ya saki Nisha ne ba mu sani ba." Zaro ido Imam ya yi kana ya ce, "Amma shine kullum ta dinga cewa ya je aiki ne." Imam ya jinjina kai saboda abin ya mungun bashi mamaki. Hajiya ta ce, "Ni dai ina mai ƙara baku haƙuri." Imam ya ce, "Tabbas sai dai Ammar ya zo da kansa ya faɗa mu ji." Hajiya ta riƙe baki tare da cewa, "Kana nufin ni zan yi maka ƙarya ne?" Mamma da ke zaune ta ce, "Ai ni a gani na Imam tunda ya ce ya mayar da ita to sai su koma." Ke dakata, Imam ya daka wa mamma tsawa tare da cewa, "Aure fa ba abun wasa ba ne, kin ɗauke shi wasa ko?" Hararsa mamma ta yi tare da turo baki. Hajiya ta miƙe tare da cewa, "Bara in je in turo Ammar ɗin ya zo da kansa." Imam ya ce, "Da dai ya fi." Hajiya ta miƙe jiki babu ƙwari ta ce, "To ni na tafi." Mamma ta miƙe tare da bin bayanta har sai da ta raka su bakin gate ta ga tafiyar motar, sannan ta dawo ciki tana jika tana batsewa. Nishi kan farin ciki far zuciyarta. Imam da ke zaune yana jiran shigowar mamma har ya tashi ta shigo ya koma ya zauna. Nishi na ganin haka ta miƙe tare da koma bedroom ɗinsu ta samu Foja na kwance tana kuka. Ficewa ta yi gudun kar nata kukan ya zo ta nufi ɗakin sa Abid. Samun Abid ta yana bacci ta je kansa da kuka tana cewa, "Yayana, ka tashi ka taimake ni." Da sauri Abid ya buɗe ido ya ce, "Mai ya faru, lafiya?" Nishi ta ce, "Ba na son komawa gidan Ammar, ka taimake ni. Ka taimake ni." Gabansa ya tsananta faɗuwa ga wani gumi da ke karyo masa a zuciyarsa ya ce, "My lovely sis, yanzu wani irin taimako kike son in yi miki?" "So nake ya ƙara min kuɗi akan nawa wanda nake da shi, zan bar garin nan." Dum gaban Abid ya ba da saboda a zahiri ba bacci yake yi ba, ya ji ta ne ya yi kamar mai bacci kasancewar jin sa da ya yi kamar mara lafiya. Ƙanwarsa da suke ji da ita wai har ta yi aure an yi mata saki ɗaya a fili ya ce, "To da wasa kar ki kuskura ki ce za ki bar gidan nan saboda gidan iyayenki shine darajar ki. Abin da zan gaya miki na biyu shine da za ki haƙura ki koma gidan mijinki da na bi kowa jin daɗi." Bai ƙarasa gama maganar ba Nishi ta fice da gudu tana kuka ta je ɗakin Asim ta same shi zaune yana danna wayarsa. Shi kan bai san abin da ake yi ba, ganin ta da yayi da kuka ne ya sa shi tambayar ta. Cikin sauri ya ce, "Sis, me yake faruwa?" "Bro, ba na son Amar, ni ba zan koma gidansa ba. Dama saki na yi shi yasa na dawo gida." Ido waje Asim yake kallon ta ya ce, "Saki har mai kika yi masa? Kwata-kwata auren naku fa yanzu wata ɗaya ne." Kuka Nishi ta ƙara fashewa da shi kana ta ce, "Haka kawai ba na son sa yanzu." "To mai kike so?" "Ka bani kuɗi in bar gidan nan." Asim ya ce, "In dai ki bar gidan ne ba zan baki kuɗi ba, ki yi haƙuri, komai mai zuwa da wucewa ne." "Ba kwa so na," Nisha ta ce kana ta fice. Kai tsaye bakin titi ta nufa ta tara mota zuwa gidan su Mami, wato mahaifiyar su Mamma. Suna isa ta fito tare da ba mai mota kuɗinsa ta shigar gidan da sallama ta shiga ta samu Mami a kwance kan tabarma tana hutawa. Tashi zaune Mami ta yi tare da washe baki ta ce, "Maraba da jikalle." Nisha na murmushi ta shiga ɗakin Mami tare da ijiye handbag ɗinta ta fito ta zauna kan tabarmar tare da gaishe da Mami. Ta ce, "Mami, kin daina zuwa gidanmu." Murmushin yaƙe Mami ta a zuciyar ta ce, "Har yanzu ki yarinya ce, lokacin da na yi wani zuwa gidanku Khadija ta kore ni tun daga nan." A fili kuwa ta ce, "Ina nan zuwa insha Allahu." Nishi ta fashe da kuka tare da cewa, "Mami, ba na son koma gidan Ammar, ya sake ni." Dafa ƙirji Mami ta kana ta ce, "Wani irin saki ana zaune ƙalau?" Nishi ta ce, "Wallahi ya sake ni, mahaifiyarsa ce ta ce ya sake ni shine ya sake ni." "To amma me yasa tun wuri baki faɗa a sasanta ba? Ni fa bana son sa," Nishi ta ce tana share hawaye. Ta ƙara da cewa, "Guduwa zan yi." Ido waje Mami ta ce, "Guduwa kuma? Gyara dai ki zauna a gurinsa.
Sai mu san abin yi, amma na ga ai shi ɗin mai kuɗi ne. Mami ta kuma cewa, ke ina ma tsoron hukuncin da Khadija za ta zartar, kar ta yi min rashin kunyar da ta saba, kin san ta ba hankali ne da ita ba. Banda duniya babu abin da ta sa a gaba. Nisha dai shiru ta yi, ba ta kula mami ba har ta gaji da magana ta yi shiru. Kwanciya Nisha ta yi akan tabarma tana kallon sama, ji ta yi tunanin abokinta ya addabi zuciyarta. A fili ta ce, to me yasa nake yawan tunaninsa ne? Shin da na damu da shi ne ko ina son taimaka masa ne? Kai, abota ce. Ta rintsa idonta. Ganin tana kuma ganin fuskar abokinta, ta zabura kamar wacce aka tsikara tare da ɗaukar mayafinta ta fice. Kasancewar babu nisa tsakanin unguwarsu ta da da gidan mami yasa ta fara tafiya ko waige ba ta yi. Tunowa ta yi ai a gurin wannan bolar yake yawan zama, tsabar tafiya ji ta yi ta gaji sosai. Ta nemi guri ta zauna tare da fashewa da kuka, kamar a mafarki ta gan shi tsaye hannunsa riƙe da robar abinci yana tahowa inda take. Bai ma lura da ita ɗin ba ce. Nisha ta mutsuke idonta ta ƙara mutsukewa tare da ƙwala masa kira ta ce, abokina. Jiyawa ya saboda jin zazzakar muryarta, ga mamakinta sai ta ga ya taho da gudu har zai rungume ta, sai kuma ya fasa. A zuciyarta ta ce, ba na sanya ka a sahun mahaukata ko kaɗan. Allah ya sani ina jin ka a ko'ina na sassar jikina. Ta share hawayen fuskar ta tare da matsowa dab da shi ta ce, abokina, ina ka shiga na yi ta neman ka na rasa. Wata zazzakar murya ta ji tana amo a cikin kunnuwanta ta ce, tun bayan tafiyar ki ban ƙara ganin ki ba, na ɗauka na rasa ki ne har abada. Kullum nakan yi kuka idan na tuno da taimako na da kika yi, sai gashi Allah ya amsa addu'ata ya bayyanar min da ke kafin in bar garin nan. In koma inda nake da zama. Sassanyar ajiyar zuciya Nisha ta sauke tare da neman guri ta kuma zama, kana ta yi masa nuni da hannu akan ga wurin zama shi ma ya zauna. Bayan ya zauna ta numfasa kana ta ce, a zahiri ina jin wani lamari amma ina da tambaya, Allah ya sa za ka bani amsa daidai da abin da na tambaye ka. Ina jin ki, abokinta ya faɗa da muryarsa mai daɗi. Nisha ta ce, idan kana jin bugun zuciya game da wani, shin menene? Ko kuma kana jin son ganin mace? Dariya abokinta ya kana ce, a tunanina soyayya ce. Waro ido Nishi ta yi tare da rufe fuska kana ta ce, ka bani kunya. Ina da wata tambayar, abokina ya ce, duk ina jin ki. Nishi ta ce, me yasa kake yawo da yagaggun kaya? Ganin fuskarsa ta sauya zuwa ɓacin rai ya sa gaban Nishi faɗuwa, ta haɗa hannayenta guri ɗaya alamar ban haƙuri. Har ta fara tafiya ta ce, kana so na kai kuma, ta fashe da kuka. Miƙewa tsaye ta yi tare da cewa, kin ga Nishan kuwa? Boja na kuka ta ce, mama ta gudu, ta gudu. Cikin rashin fahimta mama ta ce, ta gudu ina? Boja da ke share majina ta ce, ta gudu jirgi wallahi, jirgin ƙasa ta shiga. Kuma ban ji inda ta ce za ta ba. Lu mamma ta yi jiri na ɗibar ta za ta faɗi, Abida ta ta tare da cewa, mama lafiya? Mamma da ta riƙe kai tana jin wani iri ta nemi guri ta zauna kana ta ce a bata ruwa. Miƙo mata ruwa Foja ta yi ta sha, bayan ta sha ta numfasa kana ta ce, Foja, kai ni ɗaki in kwanta. Jikin Foja a sanyaye ta kai mama ɗaki ta fito tare da riƙe hannun Abid ta ce, ya Abid, Nishi ta gudu. Ta zaɓi soyayya, gashi sun shirya jirgin ƙasa sun bar gari. What? Abid ya ce cikin ɓacin rai, wace tashar ta je? Foja da kuka ta karfinta ta tsuguna tana rera kamar wacce aka doka. Mama ya shigo ya same sa tsaye, idan Abid ya yi ja, Foja kuma na kuka, tambayar sai ya fara, wai shin wai me yake faruwa ne? Abid ne ya yi ƙarfin halin cewa, Nishi ta fata bar gari. Ba mu san inda za a neme ta ba. A tsorace Imam ke kallon su, gani yake kamar ba magana ake yi ba. Saboda jinsa ya ɗauke na tsawon mintuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Imam ya ambata tare da riƙe kai kana ya wuce site ɗinsa. Ya bar sa a tsaye. Tunda Nisha suka shiga jirgi da abokinta take kuka, ba wai tana kukan nadamar biyo sa ba ne, a'a, tana kukan rashin yar uwarta. Sai yanzu take ganin abin da ta yi bata kyauta wa Anti Foja ba. Saboda tun tasowar su babu wanda ya san matsalar ta fiye da Foja. Ta share hawayenta ta riƙe hannun abokinta suka nemi gurin zama ta ce, ina son ka faɗa min sunanka. Saboda tunda muka haɗu baka fahimta baka faɗa min ba. Murmushi abokin nata ya kana ya lumshe idon sa, dimple ɗinsa ya lotsa ya ce, Munim. Suna na Munim. Maimaita sunan Nisha ta yi a fili ta ce, kamar na taɓa jin sunan nan amma na rasa ta ina na ji suna. Murmushi Munim ya yi kana ya ce, wani gari kike ganin za mu? Bangladesh nan za mu. Murmushi Munim ya kuma yi kana ya ce, kamar kin san nan jirgin zashi. Sun yi tafiya mai nisa kana jirgin ya iso garin da za su sauka, kowa ya ba da kuɗinsa. Nishi ta ciro nasu ta ba da. Suka sauka. Kamo hannun Mubin Nisha ta kana ta ce, mu je mu samu gida. Waro ido Munim yayi ya ce, wani gida kun kenan? Ni da ba sanin garin ne ba. Nisha ta faɗa cikin zazzakar muryarta. Limshe ido Munim yayi kana ya ce, ki dakata. Dan tsorata Nisha ta tsaya cak tare da kallon fuskarsa. Munim ya ce, tunda muka haɗu da ke baki taɓa tambaya ta ƴan uwana ba bare daga inda na fito. Bugu da ƙari gashi kin biyo ni. Cikin faɗa Nishi ta ce, wannan ba lokacin surutu ba ne. Suna cikin magana wani saurayi ya zo wucewa da gudu yana cewa, maza ku ɓace daga gurin nan, minista na kama mutane. Cikin Tsiwa Nishi ta ce, "Waye shi ɗin?" Saurayin yana shirin yi mata magana aka tattara shi aka tura mota, Nishi da Munin suka gudu. Tunda Hajiya ta koma gida ta faɗa ɗakin Ummi tare da fashewa da kuka. Mahira da ta iso yanzu ta kalli Hajiya ta ƙunshe dariyarta. Sai kuma ta ce, "Hajjaji, mutuwa aka yi ne?" Hajiya na jan hanci ta ce, "Na koma gidan sai Imam ya ce sai Ammar ya zo, duk Zainab ce ta janyo mana wannan tashin hankalin." Ummi da ke zaune ko kula Hajiya ba ta yi ba, ta kawar da kai gefe. Cikin sa'a Ammar ya shigo tare da sallama, ko kallon Ummi bai yi ba ya zauna gefen Hajiya. Ana ya ce, "Hajiya, ya kuka yi?" "Bari ɗan nan, ai yanzu na dawo, ubanta ya ce wai sai dai mu tafi tare da kai, ka faɗa da bakinka." Ammar ya ce, "Ai babu damuwa, a shirye nake, mu je kawai." Hajiya ta miƙe suka nufi parking space suka hau mota kai tsaye sai unguwar su Nisha. Suna isa a ƙofar gidan Hajiya ta buɗe mota bayan Ammar ya yi parking ta fito. Shi ma Ammar ɗin ya fito suka fara knocking. Lekowa mai gadi ya ga Hajiya washe baki kana ya ce, "Ku shigo." Hajiya ta juya ta kalli Ammar ta ce, "Ba za ka shigo da motar taka ba?" "Mu je kai," Ammar ya faɗa a taƙaice. Kai tsaye cikin gidan suka shiga, har sun yi hanyar falon suka ga Imam na shirin fita. Hajiya ta riƙe baki tare da cewa, "Mu koma, gashi na taho da Ammar ɗin." Girgiza kai Imam ya yi kana ya ce, "Mu je." Suka karasa ciki tare da yi wa kansu mazauni suka zauna kan sofa. Imam ya kalli Ammar ya fashe da kuka, suka ga mamma da ta fito idon ta ya kumbura sosai. Hajiya dai ta lura da hakan da ke ba huruminta ba ne, bata ce komai ba. Ta kalli Imam ta ce, "Imam, lafiya kuwa?" Murya ta mai kuka Imam ya ce, "Ina fa lafiya, an nemi Nishi an rasa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya zul jalali wal ikram." Hajiya ta faɗa cikin jimami. Ammar kam ya kasa magana sai kallon mutane da ido. Sun daɗe a gidan amma Ammar bai ce wa kowa komai ba. Sai da suka zo tafiya ne Hajiya ta ce, "Mu je." Suka miƙe, babu wanda ya ce wa kowa komai. Har tafiyar su shiru ya karaɗe falon. A mota Hajiya ta fashe da kuka tare da cewa, "Ashe ganawar kenan, Allah ya bayyanar da ke Nisha." Suna isa gida bayan an buɗe musu gate suka hangi Mahira tsaye tana riƙe da waya. Bayan Ammar ya yi fakin Hajiya ta fito ta kalli Mahira ta ce, "Burin ku ya cika. Sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha, kun sha tunda abin da kuke so kun samu." Fare da ido Mahira ta yi, Hajiya ta ce, "Kin yi wa Umar ba ni ba." Ammar da sai yanzu ya yi magana ya ce, "Hajiya, na ga kina shirin fita." "Ba dole in fita ba, so kake baƙin ciki ya kama ni? Gidana zan koma, na gaji da dawowa da yawon gantalewa." Dariya Hajiya ta ba Mahira, don haka ta ƙyalƙyale da abinta. Gurin direba Hajiya ta nufa ta ce, "Maza ka zo ka ɗauke ni, za ni in tsugunna a gidana." Da sauri direba ya ɗauko ki ya kawo motar gabanta ta shiga suka tafi. Tun tafiyar Hajiya Ammar na tsaye har Mahira ta bar wurin yana tsaye. Maganar da ya ji ne ya dawo da masa da tunanin da yake. Abba ya ce, "Haba Ammar, mai kuma ya faru na ganka cikin wannan yanayin?" Fuska babu walwala yana shirin yin kuka ya ce, "Abba, Nishi ta ɓata, Nishi ta ɓata." "Ya subhanallahi, yaushe?" Abba ya tambaya cikin rashin jin ɗan daɗin abin da Ammar ya ce. Ammar da ke riƙe da hannun Abba ya ce, "Wallahi Abba ban sani ba, zo mu ƙarasa ciki." Abba ya ce wa Ammar to amma Ammar ya ce suka wuce side ɗin Ummi. Suna shiga suka same ta a falo hannunta riƙe da remote tana sauya channel. Tana ganin Abba ta sa dariya tare da cewa, "Wato surprise aka yi mana." Cikin farin ciki Abba ya ce, "Iman, ya hutu?" Ummi ta ce, "Lafiya." Abba ya kalli Ammar ya ce, "Mai ya haɗa ka da ummin naka?" Kawar da kai gefe Ammar ya kana ya ce, "Ta kori Nisha." Zaro ido Ummi ta yi ta ce, "Sharrin da za ka yi min kenan? To na ji na ɗauka, ka yi haƙuri Ammar ɗina." Cikin jin daɗi Abba ya ce, "Ba na son ɓacin ranka, so ka kula please da abin da zai ɓata maka rai. Ba na kuma son in ga kana faɗa da ummanka." Kamar da ɓacin ransa Ammar ya yi kana ya ce, "Abba, na daina insha Allah." Ya je gaban Ummi ya bata haƙuri. Miƙewa Ammar ya yi ya fice ya bar Ummi da Abba zaune. Abba ya kalli Ummi kana ya ce, "Na san komai haƙƙinki ne ke bibiya ta, gashi nan an yi zaɓe ba ni na ci ba, wani ne ya ci. Ni ban kyautata miki ba, bari in tsaya in sauke haƙƙinki da ke kaina." Kamo hannunsa Ummi ta kana ta ce, "Kar ka damu, komai ya wuce, alhamdulillahi da ka gane gaskiya." Mahira da ke bakin ƙofar tana jin tattaunawar ta ta yi farin ciki sosai. Ta zo da gudu ta runguma Ummi idan tana fitar da hawaye. Daga ta Ummi ta kana ta ce, "Habibi, ni fa na fara yanke shawara." Cikin rashin fahimta Abba ya ce, "Shawarar me?" "A haɗa Mahira da Ammar aure kawai." Abba ya turɓuna fuska kana ya ce, "Amma ya muka yi da ke?" Kan Ummi a ƙasa ta ce, "Mun yi alƙawarin za mu ɓoye sirrin har abada." "Good, amma me yasa yanzu kike ƙoƙarin tarwatsa farin cikin 'ya'yanmu?" "Afwan, ba wai na yi hakan dan." Abba ya dakatar da Ummi tare da cewa, "Daga ni sai ke sai Hajiya sai wanda suka ba mu ita, su ne suka san komai a kai. Kina neman warware komai da." Da gudu Mahira ta bar gurin tana kuka ta ce, "Dama ni tsintacciya ce. Wayyo Allah na." Ta fice da gudu ta nufi bedroom ɗinta. Ta fara haɗa kaya kenan Ammar ya shigo ya tsaya a bakin ƙofar kana ya ce, "Ba tun yanzu ba na san ba iyayenmu ɗaya ba." A tsawace Mahira ta ce, "Ka san ba ni da gata shine ka lalata min rayuwa ko?"
No Mahira, ba haka ba ne, kar ki ƙara faɗar hakan, sharrin shaiɗan ne. Harara ta galla masa kana ta ce, dole ka ce sharrin shaiɗan mana, tunda ka riga da ka samu abin da kake nema. Durƙusawa Ammar ya tare da haɗa hannayensa biyu ya ce, in har kin amince da ni, na yi alƙawarin baki farin ciki har ƙarshen rayuwarmu. Jin Mahira ta yi tare da tunani a duniya ba ta da kowa, ba da san danginta ba, hasali ma auren Ammar shine ƙaramin tukuicin da za ta yi wa iyayensa. Amma ba wai don tana son sa ba, sai dan kawai adalci da kuma soyayyar da iyayensa suka nuna mata. Ba su san ta ba, ba su bambanta tsakaninsu ba. Mahira ta ce na amince, sai kuma ta fashe da kuka mai cin rai. Rungume ta Amarya ya fara bubbuga bayanta a hankali. A ranar Ummi da Abba sun faɗa farin ciki da ba su taɓa tunani ba. Ummi ko banda hamdala babu abin da take. Nishi da Munim ba su zarce ko ina ba sai wani gurin cin abinci mai cike da mutane iri-iri. Nishi ta kalli Munim ta ce, me za a kawo maka? Kashe mata ido ɗaya kana ya ce gurasa. Kwaikwayon maganarsa ta yi tana dariya, aka kawo mata takardar zaɓar abinci. Cikin sauri Nishi ta ce gurasa za ka kawo mana. Oke, mutumin ya ce tare da wucewa, sai gashi ya dawo da gurasa a hannunsa ya ajiye a gabansa. Bayan sun gama cin ne Munim ya zuba tagumi. Nishi ta ce haba Munim, ya za ka dinga sa kanka cikin damuwa? Shiru ya sai kallonta da ido da yake yi har ya kamo hannunsa suka nufi wani guri mai cike da furanni masu kyau, gwanin birgewa. Juyi Nisha ta dinga yi da hannunta tana ɗan rawa. Ganin Munim ya ƙi magana ya sanya ta yi tsalle ta kamo bakinsa ta yi masa kiss. Wani irin yanayi Munim ya tsinci kansa a ciki mai wuyar fassara. Dandanan ya ji jikinsa ya mutu saboda karo na farko kenan da wata ƴa mace ta sumbace shi a duniya, kuma a iya tsawon rayuwarsa. Lumshe ƙananan idanuwansa ya tare da kwantar da ita akan teburin da ke wurin, ya yi mata rumfa da ƙirjinsa a hankali ya ce I love you. Wani irin sanyin haɗi da iska mai ƙamshi haha irin tasu ta masoya Nishi ta ji. Ta rungume shi ya ƙanƙame ta yana cewa ashe haka soyayya take. Jin tudun bobs ɗinta ya sanya shi saurin miƙewa a hankali ya ce maza tashi. Cikin rashin fahimta Nishi ta miƙe tana kallon sa, zaki aure ni? Zurta ji abu ya tsirga mata daga tafin ƙafarta har tsakiyar kanta. Ta lumshe ido kana ta ce mai zai hana mu je mu samu limami ya ɗaura mana aure. Murmushi Munim ya yi kana ya ce ai ba mu san kowa ba. Jan hannunsa Nisha ta yi suka nufi bakin wani katafaren masallaci mai kyau da ƙayatuwa. Suka nemi guri suka zauna kasancewar sun ji gurin shiru babu kowa. Ina jin ka, tunda ba mu samu kowa ba ka bani labari. Munim ya faɗa tare da cewa za ki fama min ciwon da na daɗe ina ɓoyewa. Amma tunda muka kusan zama ɗaya ni da ke kuma ma'aurata, dole in sanar da ke asalin labarina. Sunana Munim, muna zaune da mahaifiyata a Dubai, sunan yayana da na rasa shi saboda son duniya Imam. Gaban Nisha ne ya ba da ras har wani girgiza ta yi. Munim ya ci gaba da cewa sunan matarsa Khadija, mahaifiyarmu ta rasu tuntuni, haka mahaifinmu ya riga ta mutuwa. A lokacin da muka rabu da yayana sunan matarsa Khadija. Dan ya yi aure har sun haifi Abid da Asim. Zai ci gaba da magana ya gani shi ta bingire a gurin somammiya. Ya hau salati tare da kwarara mata ruwan da ke hannunsa. Ta buɗe ido sai kuma ta fashe da kuka tana cewa ko kwana ba za mu yi ba za mu koma, wallahi gidanmu zan koma. Ban gane ba Nisha, mai kuma ya faru? Nisha da ke kuka ta ce kai ne ƙanin ubana. Sai kuma ta yi shiru cikin rashin fahimta ta ce Imam shine mahaifina. Zaro ido Munim ya kana ya ce Allah na gode maka daga haɗa ni da ɗan uwana. Sai kuma ya share hawayen da ke kwaranyo masa ya runguma Nisha. Lokacin ƙarfe 4 na yamma, kasancewar duk a ranar da za su tafi abubuwa suka faru ya sa Nisha cewa mu bari zuwa gobe mu tafi. No, yanzu ai ba za a rasa jirgi ba. Idan babu jirgi akwai mota. Munim ya riƙe mata hannu suka miƙe tare da zuwa gurin filin jirgi, suka ga wayan babu shi babu dalilinsa. Suka komo gurin motoci suka hau zuwa Dubai. Ba su wani yi tafiya ba nisa ba Nishi ta fara barci har da runguma Munim. Sun yi tafiya mai nisan gaske dan ba su isa da wuri ba sai ƙarfe 10 na dare suka isa. Suna sauka Munim ya tashi Nishi kana ya ce ba ni da kuɗi. Cirewa ta yi a handbag ɗinta ta bashi ya ba mai mota suka fito. Har sun fara tafiya Nishi ta kalli Munim ta ce ina da tambaya. Ina jin ki, Munim ya ce yana kallon ta. Shin da na ga baka cikin hayyacinka har a bola kake kwana. Yanzu kuma na ga koma normal. Nisa Munim ya yi kana ya ce lokacin da mahaifiyarmu ta rasu, Imam ya zo ya same ni a ɗakin ya ƙwala min wani ƙarfe, shine ya sanadin rashin lafiyata. Kuma lokacin da na yi shekaru 5 da ciwon na haɗu da wani likita ya yi ƙoƙarin taimaka min, ni kuma na ƙi dan ya ce min in har na samu abin da ya sanya ni farin ciki to komai nawa zai dawo. Kin ga ko ke ce silar komai. Ba tare da Nishi ta yi magana ba ta ja hannunsa suka ci gaba da tafiya. Kasancewar da gurin da aka sauke su da gidan nasu babu nisa ya sa Nisha nuna wa Munim gidan. Ta ce ka ga gidanmu nan. Waro ido Munim ya ce yaushe Imam ya yi kuɗi haka? Wace sana'a yake yi? Ko kula sa Nisha ba ta yi ba.
Ta fara knocking. Leƙowa mai gadi ya kasance anguwar mamaye take da haske ta ko'ina, ya sa mai gadin kallon fuskar Nisha. Ya ce, "Oyoyo, alhamdulillah." Buɗe mata ya ta shiga, Munim ma ya shiga, kai tsaye suka nufi cikin gidan. Sallama suka yi suka da shiru, babu wanda ya kula su. Bubbuga ƙofar Nisha ta boja da bacci ke idan ta miƙe tare da ɗauko ɗan kwali ta ɗaura, ta fito falo ta buɗe ƙofa. To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi inda muka tsaya.